Ka duba ka gani gaba ɗaya, tun daga duniya har lahira, ba wani mai daraja, ba wani mai alfarma, ba wani mai isa a wajen Allah da ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, ya Rasulullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga talikai. Yana daga cikin rahamaniyan Annabi Muhammadu, wata rana, ranan fatau Makkata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, sai Annabi ya je wani ƙofar gida ya zauna a wani inuwa. Ashe wannan garin gidan wannan na wata mata ne. Wannan matan ita kuma ba ta son manzon Allah ko kaɗan. Sai aka ba ta labari ga Annabi nan fa a ƙofar gidanki yana zaune. Sai ta yi sauri, sai ta kulle ƙofar gidanta da windunan gidanta, wai kar ma ta ji ko da muryar manzon Allah. Mala'ika Jibril sai ya sako, sai ce, ya Rasulullah, ka tashi a wannan wajen, wannan matan maƙiyanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, mala'ika Jibril sai ya sama. Yana sama, bai kai sama ta ɗaya ba, sai Allah ya ce mala'ika Jibril, ya Jibril, ka koma ka gaya ma manzon Allah, ai shi rahama ne ga talikai ga baki ɗaya. Sanadiyan jingina da ya yi da garin gidan wannan matan, yanzu wannan matan Allah ya saka mata imani, ba wanda take so ta gani sai Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyowa, wannan matan ta buɗe ƙofanta, ta fito, ta zo ta duka a gaban manzon Allah, ta musulunta sanadiyan jingina da Annabi ya da garin gidanta. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu.